Matanmu waɗanda aka yi ma fyaɗe, ko gwamnatin Najeriya bata san yawansu. Ga yara ƙanana da mata suna tafiya a titi suna bara, ba su kuma da zaɓi. Halin da Arewa take ciki kenan yau, halin da Arewa take ciki kenan gobe.
Magana.
To a barista, za mu duba abin da ya shafi yankinmu na arewa, arewacin Najeriya. Muna da sarakuna, muna da masu kuɗi, a tun daga Dangote ma daga arewa yake. Muna da masu ilimin boko da arabiya, muna da manyan 'yan kasuwa.
Kwarai kuwa.
Duk waɗannan abubuwan Allah ya ba manyan 'yan manoma, duk muna da su.
Kwarai kuwa.
Me ya rage mana a arewa?
Gaskiya ne ka faɗa. Duk waɗannan mutane muna da su, kuma sun ma isan mana komai da suna da hangen nesa. Abin da muka rasa ga waɗannan shugabanni da ka kira shine hangen nesa. Abin da suke hangowa daga idanunsu baya wuce hancinsu. Gaba ɗaya hangensu. Na biyu, ba su da kishin al'ummansu. Ba sa kishin al'umma. Da suna kishin al'umma, da a Najeriya, da Arewa ita ce komai. Amma ba sa kishin al'umma. Na uku, sun shiga wani tsari wanda tsari ne na dauɗa, shine samartakar ɓeraye da arziki ko dukiyar ƙasa. Ma'ana da yawansu suna sata a kuɗaɗen da yake na al'umma ne. Wannan rashin adalci ya sa Allah ya bice annurinsu. Duk wani haske da suke da shi na albarka, Allah ya bice hasken. Sai dai ka ga duhu. Saboda me? Saboda sun shiga zalunci. Na uku, na huɗu, waɗanda ka kira su ne ake kira political ruling elites. Political ruling elites kenan da Turanci. Wato kamar ka ce 'yan boko masu mulki. Duk da cewa a cikinsu akwai waɗanda ba 'yan boko ba ne. Amma dai haka sunansu yake. To waɗannan political ruling class na Arewa, wato sun ɗora ma kansu tsananin son kai. Kaga suna da kuɗaɗe, wasu ma kuɗaɗen an ɗebo su ne ta hanyar haramci a gwamnatin Najeriya. Ba za su zuba kuɗaɗen a nan don mutane su amfana ba, sai su kai shi inda ake da functional economy. Functional economy shine inda suka tabbatar da cewar kasuwanci na amfanuwa ga mutane, amma su suka kashe kasuwancinsu. Ka gani? Sai suka kashe makarantunsu, sai su ɗibi 'ya'yansu, sai su kai su functional educational system, inda karatu yake da ma'ana, inda kuma ake girmama ilimi. Ka gani ko? Suka kashe asibitocinsu namu.